Assalamu alaikum masu sauraro, taku ce Superstar ta da muku da littafin Kyawu Na Jarabtata, kashi na 15. Me ma zan ce? Ya ɗan yi shiru yana kallon sama, ya ɗaura yatsansa ɗaya akan kumatun shi kamar mai tunani, sai kuma ya kalle ta. Ganin yadda take kallon sa irin ta ƙosa ta ji mai zai sai ɗin nan, cikin tsokana da wasa ya ce, "You look Indo indan ƙauye." Gabaki ɗaya murmushin da take ya ɓace, ta yi raurau da ido kamar za ta fashe da kuka. Haka yasa ya yi dariya ya ce, "Just wasa nake miki." Sai kuma ta tsire shi da ido for the first time tunda ta san shi suke shiri sosai. Tana kallon shi kamar yayanta, ta ji wani iri, haka yasa ta ɗauke kanta. Murya can ƙasa ya ce, "You look damn sweet Du'a, kamar in sace ki in gudu." Murmushi ta yi kanta a ƙasa, ta san shi da wasa, still tana wasa da yatsunsa. For the moment ya manta inda suke tsaye all, yana kallon wasa har tsaya gaban a hankali ya dago ya waiga bi bayanta da kallo, sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "I have been call you, baki ɗauka ba, me yasa?" Dago kanta tai tana kallon sa, murmushi tai ta ce ya samu lambar ta ba, sai kuma ta tunanin wayanta da ke hannunta tana tsaya. Wayan ya kalla ya ce, "Yes, I give you about three call or four calls, I think." Wayan ta jujjuya ta kalla dan ko kaɗan bata ji ringing ba. A hankali ta ce, "Ban ji ring ba ne." Hannu ya mika mata ya ce, "Let's see, maybe kin taɓa wani wajen ne." Bashi wayan ta ya karɓa ya buɗe, ganin baki sai kuma ya kalle ta ya ce, "Bari zan miki setting nashi anjima, na san update yanzu dai your boss office ya zo. Me yasa kika yi latti? Your boss ɗinki kuma ya zo." Ya magana kamar mai wani gulman nan. Haka yasa ta yi murmushi ta tsaya yana kallon ta ya ce, "Oya, ki sauri, kin fara tsoron latti ko?" Murmushi ta yi, ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Ko kin fara tsoro sai an cira a salary ɗinki, sannan yau sai kin biya bashi time ɗin da kika ci, zan yi adding ɗinsa a hours kallon lokacin tashin ki. Oya, let's go." Magana ta yana tafiya na biye da shi a baya ce, "Zai miki tambaya, so yanzu idan kin je as normal yanda any boss zai iya, he will ask you question ma sababbin staff nashi yanda ya miki tambayar, kar ki ji tsoro, very blunt and answer him." Gyaɗa kansa sai tana suna hawa upstairs din yana cewa, an idan ya ce me yasa kika yi latti, me zaki ce? Kuma ba na son na koya miki ƙarya. Ya gaba yana tunanin, ya ɗaura yatsansa akai yana tafiya da sauri tana kallon shi tana tafiya. Zance me na zan ce masa na ƙone a kafa. Kwalalo ido ya waje yana kallon ta, ta gyaɗa masa kai kamar wata ƴar ƙaramar yarinya. "Wallahi ɗazu da na ɗebo ruwan tea shine ya zube min a kafa sosai, shi yasa na yi latti." Tun da kake magana yake kallon ta, sai ta gama a hankali ya ce call ya ce, "Kin yi kuka?" Gyaɗa masa kai ta, zuciyarta tana raurau da ido tana tafiya. Cak ya tsaya, heart ɗin shi na wani irin reset fail, kamar ya janyo ta ya rungume ta yake ji. Jin shiru ya sa ya waigo, ganin shi a bayan sai ta ɗan zaro ta ce, "Menene, ka manta da wani abu ne?" Dan murmushi ya yi to da sauri ya ce, "No Lord you ya dan daina zafi?" Kai ta daga masa ta ce, "Ya dan daina tun 5 hour da suka wuce." Daga nan ya ce, "Your boss is bit, but don't get secret, okay?" Gyaɗa masa kai ta tana zaro manyan idanunsa, ta yatsi ne fuska ta ce, "Nai don't I like that face new smiling and go got it this." Yayi murmushi, turn up da hannu ya ɗaya ga mata, ta murmushi sannan ta wuce. Tafiya mutane da ke kallon ta suka yi gaban ofis inda aka rubuta Siko, ta zai ta tsaya. Sakatari ɗin shi a waje a zaune gaban tebul tana aiki, ganin ta tsaya yasa ta ce, "You can go, Mrs. Duwa." Gyaɗa masa kai ta ba tare ta yi magana ba, sannan a hankali ta ɗora hannunta akan ƙofar, har wani kalan sanyi take ji, sannan gentle ta buɗe ƙofar kanta a ƙasa. Wani irin kamshin sanyi da suka wani daki fuskar ta da yasa ta lamshe ido kaɗan, sannan ta buɗe a hankali ta sa kafanta, sannan ta maida ƙofar ta rufe, ta jingina da ƙofar kanta a ƙasa, still hannunta duka bin kan abin jakarta ta kankame gama, tana jin wani irin sanyi tun daga kafar ta har tsakiyar kansa. Duk sai ofis ɗin da ya ɓaci kamar an ƙure AC ga baki ɗaya. Ta kai kusan one minute a tsaye a wurin tana kankame da igiyar handbag ɗinta kamar hair wall life dependent, inda ta san ta ɗaura still kanta a ƙasa kamar wata munafuka. Ta shigo har gaban haɗaɗɗen tebul ɗin ofis ɗin, ta tsaya gaban kujerar tana ƙara ƙanƙame hannunta da jakanta. Ta rasa takamaimai ofis ɗin mai kamfanin nan. Tun tana magana sharfi yana kar ta ji tsoro yasa ta haɗiye tsoronta. A hankali ta buɗe muryarta da ta ƙara wani ƙanƙancewa saboda yadda take faɗuwa gaba, ta ce, "Good morning, sir." Ta kai wajen 20 minutes daga nan jin shiru sai ta sa ta ɗago kamar wasu idan take shirin fitowa saboda tsabagen rawar da suke. Ta ɗago kanta a hankali ta kalli kujerar zaman mai ofis ɗin. Haɗa ido suka yi da Asad da ke zaune yana sanye da wani haɗaɗɗen Italian suit white and blue wanda ke da monkey jacket fari, rigan ƙasan shi babu jacket a jikinsa, ya rataya kan maratayan da ke ajiye a ofis ɗin.
Jin kayan monkey jacket ɗin fari, rigar ne kawai a jikinsa. Yana zaune kan kujerar, hannunsa riƙe da wasu papers da yake resuming, ya ko ga kofi a gabansa yana sniffing. Sai da ya kai hannunsa riƙe da biro, ko kallon ta bai yi ba. Wani irin rawa jikinta ya fara ganin Asad, mutumin da ya ciro ta daga rijiya a Kano, mutumin da ta gani a TV, mutumin da ta gani a hotel sama, mutumin sannan mutumin da ta gani shi a zaune a gidansu, shine kuma still take ganin shi a wannan kamfanin, shine boss din nata. Ko dai aljani ne? Ji ta cikin ta wani irin murɗawa, kawai sai ta ji wani fitsari ya cika mata mara yana shirin zubowa. Duk cikin 'yan sakwanni ta ɗago kanta ta kalle ta, ta ɗaure har kafarta til jikinta na rawa yake, ta ƙara ƙanƙame jikinta. Sai da ya gama resuming document ɗin hannunsa, ya yi signing ga baki ɗaya tsaf, sannan ya yi yunƙurin ajiye papers ɗin kan tebur, sannan ya gyara zama da kyau. A hankali ya ɗago kansa ya zuba mata mayin idonsa a kansa, domin wani irin sauri ta ɗauke kansa tana kallon gefe, tana ƙara har haɗe kafarta saboda wani irin fitsari da ke neman fin ƙarfin. Cikin ƙarfin muryar nan nashi da babu alaman wasa cikin sai ce, "Kin yi latti awa 1 da minti 5 cikin sakan 30. Bayan kin zo aikin latti, kika tsaya kina chatting da wani ma'aikaci a nan. Did you can the of laifin nan?" Girgiza kai tai, still kanta na kallon gefe. Tsawa ya daka mata ce, "Nobody answer me with mission, speak up." Wannan karan bata san lokacin da take saka hanya ta ke ɗora akan jikan ba. Lips ɗinta na rawa ta ce, "I'm sorry, sir." Yana kallon ta still ya ce, "Will your salary will tell of you accept the sorry you are not have a seat." Gyaɗa masa kai tai, sai kuma da sauri ta ce, "Okay, sir," kafin ta sa hannu ta ja kujera gaban table ɗin, jiki na bari ta zauna. A natse ya ce, "Look up and introduce yourself." Mu yayi magana ba yabo ba fallasa. Gently ta ɗago kanta, idanunta ta ɗaura a kansa kamar yadda shi ma yake kallon sa. Kasa jure kallon da yake mata ta yi, haka yasa tana kallon gefe, ta ɗan karkata ƙwayar idon ta gefe, sannan a hankali ta ce, "My name is Dua, I am 21 years old. An haife ni a garin Kano. Babana yana da mata biyu. A wajen mamana I am the first children. Na yi school from nursery and secondary JS1 makarantar Royal." Ta yi magana tana ɗan moving ɗin jikinta saboda yadda cinya take rawa tana jin fitsari. Jin shiru ya sa kamar wata barauniya ta ɗago da idonta back. Setin haɗa ido suka yana kallon ta har lokacin. Wannan karan kasa riƙe fitsarinta ta yi. Bata san lokacin da ta wani zabura ta miƙe kamar mahaukaciya tana yarfa hannunta gaba. Kuma ta kai tana kallon sa, jikina ta ce, "Ai wani fe." Bata karasa magana ba ta ji wani fitsari ya zo mata, ta saki handbag ɗinta ta da ke kan tebur ɗin suka zube akan tebur ɗin, sannan ta kwasa da gudu ta yi ƙofar falo ofis ɗinsa ta buɗe. Wani mugun tsaki zai saki yana bin ta tebur ɗin nashi da kallo. Kayan jakar nasa ga baki ɗaya sun zubo. The first time idan sai sauka akan pad ɗin nasa. Ɗauke kai yana tsaki ya ɗauki wayansa, aka buɗe ƙofar aka shigo. Ita kanta a ƙasa ya mai da ƙofar a ta rufe, sannan ta ƙaraso gaban tebur ɗin. Ganin kayan nata suka fito kan tebur ɗin yasa ta ɗan kalle shi, ganin yana daddana wayarsa yasa ta kwashe da sauri. Jan jakan ta ɗaga ta riƙe kamar wacce za ta yi sata, ta lalɓa ta zauna akan tebur. Jin ya ajiye wanda take taɓa, ta ɗauka wani file ya buɗe tare da ya kalle ta ya ce, "Ba su karɓi any of your details ɗinki ba, ga ID card na kamfani, kai wa MD ya sa miki." Gyaɗa masa kai ta yi kansa a ƙasa ta ce, "Yes sir, yes sir." Still yana duba ta a rubuce rubuce ce, "I can have a your personal ID card?" Dan dago kai ta yi ta kalle shi suka yi da sauri ta girgiza masa kai ta ce, "Ban da shi." Ɗan jin ya kafin cikin wani irin murya nasa ya ce, "But card ɗin or national ID card ɗin naki that are meanings of." Sake ɗago kai ta kalle shi ganin yadda yake kallon ta. Still ya sake ɗauke kai. Murya can ƙasa kamar wacce ke tsoronsa ta ce, "Ban da su." Cike da jin haushi ya ce, "What of nonsense, you are in bed Nigeria season." Yan magana cikin fushi cike da kuma faɗa. Doguwar riganta ta kama ta riƙe gam ta wajen cinye ta, bata san me yasa ba faɗa ba ko magana ita da fushi sosai yana tuna mata memory ɗinsu na gidansu. Kuka ne ta je na zo mata, ta ɗaure da ta ce, "Ba a bari na a fita a gida sai shi yasa ban da shi." Ta yi magana tana karasa tana kai ɗayan hannunta tana danna hawaye da ke shirin zubo mata. Tana hancinta ta yatsi ne kamar irin an mata dole ne yake mata magana ne ya ce, "Give your account details, we need attention it your file for salary person. Za su zo su buɗe miki personal account ɗinki, new or bank details." Dan ɗago kai dai ta kalle sa, idanunta sun yi haɗa ido suka yi har lokacin kallon ta yake. Murya can ƙasa ta ce, "I don't have any account." Goshi ya wani riƙe wani buga tebul ɗin da yake kallon sa, sai tana ta buge ta cikin ɓacin ya ce, "What up kid or girl? Ami ta sa na kawo my company. Oh, how I can hear a person who does have any identity ID card da zai nuna he is Nigeria? Please get up of my office and don't come back this company. Sai ki buɗe account na sannan ki samu ID card. Are you understand?" Gyaɗa masa kai ta hankali, hawaye ya cika mata ido fal. Ya tsine fuska ya ce, "New get off of my hair." A hankali ta tashi, jikinta har bari yake irin na wanda ke shirin kukan nan. Da wani irin sauri ta fice daga ofis ɗin, sai sauri take ta sauka kanta ƙasa.
Ta kasa daurewa, iya daurewa kar ta bari ta kuka, tana kawai ƙasa ta hanyar fita. A reception ɗin na bin su da kallo cikin mamaki, don ta san kullum wannan yarinya da suke kira da matar MD Sharif ta shigo ba ta sake fita sai lokacin tashi. Tana fita ta hanyar parking space, sai lokacin ta fashe da kuka sosai. Ganin babu motar grandma yasa ta tuna lokacin tashin ta bai ba. Gashi wayanta na hannun Sharif, yasa da wani irin gudu ta fita tana kuka sosai, tana ta share hawaye. Bakin titi tsaya tana ta kalle kalle, idan ta sun yi jajir, ta kasa daina kuka. Taxi ta zo wucewa ba tare da ta dan ba ta ga mai keke NAPEP ba, kamar yadda lokacin nan kafin a sa ta daina fita daga gidansu. Akan titi tsayawa yi, ba Bahaushe ba ne, ya kalle ta, tsayar da hawaye ta sannan ta rufe, ya ce, "Madam, ba drop you want?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Eh." Sosai cikin kuka kawai memories in gidansu da komai ke da mata, yanda ya wani kore ta kamar yana koran kare. Jin yadda take kuka sa mai taxi ya kalle ta cikin madubi ya ce, "Hope all he is well, madam. You not tell me where are you can cry you and go." Murya can ƙasa cikin kuka sosai ta ɗan ɗaura hannu akan fuskarsa ta cikin kukan ta ce, "Estate." Da sauri ya ce, "Which estate?" Kasa amsa mai sai saboda kuka haka ya ce, "Which estate?" Ko kaɗan bata san sunan estate ɗin nasu ba. Haka ita bata san kowane estate ɗin na da suna ba, dan bata lura da haka ba. Ta ce, "Just go, we'll get here, will show you." Gyaɗa mai kai mai taxi yayi daban Hausa ba dan Hausa, ya cigaba da share gudu tana kuka har ga Allah. Bayan ta lallashi kanta ta yi juyi tana kallon hanya, ganin bata ga estate ɗin nasu ba. Sun yi tafiya awa 2 suna zagaya, yana tambaya duk wani estate. Ganin a hanyar komawa ta sa'a a gajiye yayi parking a wani titi. Cikin fushi ya ce, "Abeg, give me my money and you leave it my car. Don't know where I go." Girgiza mai kai ta cikin murya da ta disha shi ta ce, "I can this estate, idan ka bi titin da ake kaiwa." Tsaye baki buɗe yana kallon ta cikin gilas mota, ganin kamar ma yarinyar bata da hankali. In ba haka ba, ta ya za a tsaya babban mace ta ce bata san wani titi za a ba za a zo estate ɗinsu? Bata san me za ta ce ba. Arzika ya ce, "Give me just my money." The another taxi, the licit person. We are losing a man. Me I no see madam. Give me my money, come for my zakat. Ganin yana magana kamar zai da ta yasa ta buɗe jakarta. He is even ko tana da kuɗi, kuɗin da suke cikin jakanta ta ciro. 5000 ne. Drop you are carry almost around Abuja finish. Gyaɗa mai kai ta shiga irga kuɗin jakanta duka. 4,900 ne. Nema a hankali ta miƙa mai, ganin bai da mutunci ta ce, "He is sorry." Fisgan kuɗin ya ce, "Which up in your cent then send my papa spread still. Come up my card." Ya magana yana wani irin buɗe ƙofa ya fito baya yana kallon ta. Fitowa ta yi a hankali tana gyara rikon jakar, mai da ƙofa ya rufe, sannan ya koma gaba ya zauna ya rufe ƙofar ta, ya leko ya ce, "First power." Fitowa yayi magana yana jan ƙofar, duk kallon mai ya yake madu'a saboda yadda take da bala'in kyau. Gashi ta gama zaga Abuja da shi, zargin shi shine ya ta kai shi a sha mai jini. Hawaye ta goge daga kan fuskarta, ba yau aka saba kiranta da mayya ba. A hankali ta kalli gabas, kudu, arewa, tana tunanin hanya zuwa gida. Gashi babu wasu mutane a hanyar sosai, haka yasa ta yanke shawarar bin hanyar da mai mota ya bi da kafa, dan bata san bata da ragowar kuɗi, kuma tana da shi bata da taxi ko na fiye da ta tara a cikin wani yanayi, dan bata ci abinci, ga kuma MP da yake ta damunta, alamun ya kamata ta canza part kenan. Sosai take tafiya up, ta tana shigowa cikin mutane, amma sai da kamar tana ƙara koma inda ba mutane ne. One on one motoci ke gifta duk wuraren da direban nan ya sauke ta, ita ce har uku sauran tafiya take a kafa dududu. Duk ta yi butu-butu a bayanta da ke cikin ƙasa, ga shegen kishin da take ji, yunwa, ga gajiya. Tsaya ta a bakin titi, duk motar da zai zo wuce tana tarya, amma ba sa tsayawa. Haka yasa ta koma gefen titi, dajin bishiyoyin da ke wajen ta samu a hankali ta zauna wani dutsen da ke tsaye, tana mai da ajiyar zuciya, tana jin wani irin shegen kishi, tana kalle kalle, bata ga komai ba. Ta ɗaura jakanta tana kan kafanta kafin a hankali ta ɗaura kanta, kawai sai ta fashe da kuka. Haka ta kifa kanta, daga bisani wani wahalallen bacci ya gaba da ita. Wuraren 1 Sharif ya zo falon, hannunsa riƙe da wayanta da yake saita mata komai. Knocking office ɗin yayi tare da buɗewa duk at the time, ganin babu kowa office ɗin, babu jakanta, yasa yayi ɗan yi ƙofa. Yau ma ta tafi masallaci bata jira ba ko. Jan ƙofar yayi mai ya rufe. Daidai Asad ya dawo shi ma daga masallaci, yana tafiya a hankali yana gyara zaman necktie ɗinsa, yana kallon Sharif ɗin. Tsaya kusa da Sharif ɗin cikin tsokana ya ce, "How far kamar order pizza?" Harara Sharif ya ce, "Order with your money." Yayi magana yana wucewa abin shi. Shi kuwa Sharif ya hau dariya, ya shiga masallacin, ya shiga alwala, ya sallah, ya fito yana kallon wajen. Ganin babu ita yasa ya wuce center ɗinsu. Ganin babu ita a wajen yasa ya yi fushi, kawai bai ma tsaya cin abinci ba ya wuce falo ɗinsu. Ni za ta share yau duk ta yi abin da ta yi. Wayanta ya kalla da ke hannunsa.
She will come get it by herself. Ajiyewan ya gefe akan table ɗin shi, ya ci gaba da aikin shi. Wuraren 3 ya kasa haƙuri, rabon da ya ganta tun safe. Tashi ya fito ya same ta, ya samu ofis ɗin a buɗe, ganin bata ciki yasa ya fito ya bi ma'aikatan wajen da kallo. Wucewa ya wajen reception ɗin ofis ɗin. Asad ya ce, "You see Mrs. Doa?" Cikin girmamawa ya ta ce, "Yes sir, na ga saukanta." Juwaye da sauri ya shiga ya sauka ƙasa, shi yasa bata iya kawo kanta masallaci ba sai can. Kuma duk tare suke, to ko tana rest room din mata. Hanyar bayi ya tsaya gaban mace security ɗin da ke wajen ya ce, "Dan da ruwa min Mrs. Du'a." Cikin sauri matar ta tashi ta ce, "Yes sir." Ta shigo ta duba, babu kowa a restroom ɗin. Sa shiru yana tunanin da this time ya aka, ina ta je. Reception ya koma ya karasa ya ce, "You have see Mrs. Dut?" Gyaɗa masa kai ta ce, "Yes sir, na gaɗa ta wuce tana fita kamar ma kuka take." Dan tsaya yana kallon ta, sai kuma can ya ce, "Around which time kenan?" Dan murmushi dan shiru tai tana tunani, can ta ce, "Around 11 na safe." Juyawa da sauri cikin fushi ya ce, "Asad, what have done this time?" Wurin ya shiga falo, direct office ɗin Asad ya shiga da ke da wani report ɗinsu. "Excuse me, Mrs. Bash." Sa ya faɗa yana tashi ya fita ya rufe ƙofar. Sannan Sharif ya kalli Asad babu alamun wasa kamar ba shi ba ya ce, "Ina Du'a, Asad? Ina ka tura ta?" Ya ɗan yatsa ne fuska ya ja wani book ɗinsa zuwa gaban sa ya ce, "Wace Du'a?" Cikin fushi Sharif ya ce, "You can that I'm talk about, yarinyar da kai saving daga rijiya, jikan Hajiya, yarinyar da Ami ta sa aka bata aiki, ina take?" Tafi ne babu abin da ya shiga system ɗin sai abinci cikin hali. "I don't care," ya ce, "Ba ta nan, sannan ba ta da account. I ask her to leave in my company. Duk da ta same su, he can come back." Cikin wani irin bala'i da mamaki Asad ya ce, "You ask her to mene?" Ya yi shiru yana kallon sa. Asad da ke harshe daga takardun gabansa cikin wani irin ɓacin ya ce, "Asad, ko ka san me kake yi? Did you can you that yarinyar nan bata san ko ina a Abuja ba, ko god 5 3 week bata yi ba a Abuja nan, ta yaya za ta koma gida? Look at phone he's with me." Ya nuna masa wayan da ke hannunsa. Dan taba baki Asad yayi da yake sifta ɗinsa ya ce, "You is a dude, can you take yourself home?" Yadda take magana ma ya fi komai ci ma Sharif rai, ko a jikinsa ɗin nan bai san yayi wani abu ba. Cikin mugun fushi da zai iya tuna last time ɗin da ya irinsa ya ce, "Wallahi ka nemo musu yarinya, ina gaya maka." Ƙara kallon komai ba Sharif bai ba, sai mahaninsa da ya sa yana taɓa screen ɗin system ɗin yana magana a hankali ya ce, "There an error in this PP calculation." In ma irin bai san me Sharif ɗin ne yake ba. Sirran Sharif ya ɓaci, wayan shi ya ciro ya danna Ami kira ya ɗaura a kunne. Ringing bin Ami ta ɗaga kafin ya magana ya ce, "Ami, kina ina yanzu haka?" Cikin rashin fahimta da abin da Sharif ɗin ke yi ta ce, "Ga na a gidan Hajiya, ta kira ni gwiwanta na ciwo, wai shine na shigo." Hankali ya ce, "Ami, Du'a na gida?" Da sauri ta ce, "Du'a kuma da ke ofis? Ai ba sai 4 kuke tashi ba. Wai yau baka je ofis ɗin ba ne?" Wani irin lumshe ido ya buɗe, kirjinsa na buga ya ce, "Ammi, listen to me, zan gaya miki wani magana amma bana so ki ce komai dan kar Hajiya ta gane, dan abin kunya ne a ce mu kuma jikanta haka." Nan ya kora wa Ammi bayani daga A to Z. Tsabagen tashin hankali bata san lokacin da ta fita tsakar gida ba. Cikin bala'in ɓacin rai ta ce, "Ina Asad ɗin?" Cikin ɓacin rai Sharif ya ce, "Yana zaune a nan, Ami, ko a jikin shi ban ma sai yayi abin ba." Cikin fushi sosai ta ce, "Ba shi wani." Cikin ɓacin rai sosai ya ce, "Wallahi ba zai ba shi wayata ba, sai dai ki kira shi da wayan shi. Bari na je na duba na bi hanya ko zan ganta." Magana yayi katsa wayan ya nufi ofis ɗin, daga ofis ɗin ya fita. Wayan Ami ta bi da kallo tun da take ba taɓa jin Sharif yayi fushi haka ba. Duk cikin yaran shi shi kaɗai ne bai da matsala a gidan, gashi ban dariya. Daina ɗin lambar Asad tai yana zaune, ganin Ami na kiransa yasa ya tura system ɗin gabansa yana kallon waya har ta katse bai ɗauka ba. A karo na biyu ne ya miƙa nasa kamar mai tsoron ɗaukar waya, ya ɗauka ya kara a kunna bai sai koma ba. Cikin fushi Ami ta ce, "Ai ita ma wannan kiran da baka ɗauka ba goga kaji." Ta ɗan yi shiru haka yasa a hankali ya ce, "Ami, just tell her ego idan dai national ID card ne da back." "Shut up, Asad!" Ammi ta daka mai tsawa da shi zai iya cewa tun da yake a rayuwarsa Ammi ba ta taɓa taɓa mai tsawa haka ba. "Asad is not hard try. Billahi azim Asad, where he is wahat Asad, how you can ask this girl ta tafi gida, yarinyar da ba san ko ina ba? Ka san yarinyar nan ko? Ka san wace ce ita, Asad? Ka san me yasa aka kawo ta wajen kakarta? Ka san labarin da ya kuwa, Asad? I can you that this girl has been Asad, this you and threat you duniya nan ban da maman da ta wuce Hajiya. Asad, you can this Mozart anytime. Matan nan babu abin da bata min a duniya ba, Asad, jikanta zaka wulaƙanta." Jin yadda ran amman sa ya ɓaci sosai sai magana take yi haka yasa ya ji bai ji daɗi ba. Cikin fushi Ami ta ce, "Don't you dare call me Asad. Idan wani abu ya sami yan nan, wallahi ta yaya zan kalli Hajiya na gaya mata ɗana ne sila? Me zan ce wa iyayen yarinyar nan? Ka san case ɗin da ke kan yarinyar nan ko, Asad? Why are you like this here? Me yasa baka da imani, baka da tausayi ne? Kada kana kai da kana da mata kanne, idan wani ya korasa kai ma me zaka yi? Zaka yi faɗa da shi ne, Asad? Less of any time.
Wallahi wallahi ba zan yafe maka ba in dai baka nemo yarinyar da ba, ba zan iya ƙara kallon idon Hajiya ba. Da wani irin sauri ya ce, "Ami." Cikin fushi ta ce, "Yes Asad, na san kalaman da na gaya maka. Ka tashi, duk inda yarinyar nan take a duniya ka nemo ta kara da ita gidan nan da kanka. Saf around. In ba haka ba wallahi sai na mugun saba maka, ba za ka taɓa gane kaina ba, mai baƙin hali kawai." Ami ta katse cikin ɓacin rai tana kallon agogon da ta sa. Ta dubi direban Hajiya zai tafi ɗauko ta. Kasa koma cikin gidan ta yi, hankalin ta ya wani irin tashi ga baki da nan Sharif ta yi daily ringing ta yi daga cikin damuwa ta ce, "Sharif, ka fita neman ta?" Cikin damuwa yana driving ya ce, "Ami, ni ban san inda zan duba ta ba, ga dai nan akan titi with office dai ina duduba." Cikin damuwa ta ce, "Shikenan Allah, nothing what happened to this girl insha Allah. Ni ina son ka kira Hajiya ka ce masa the hour is late, akwai aikin da za ku yi tare, za ku da anjima." Sharif kun ya gaya ma Hajiya abin da ɗana ya yi jikan yawa jikanta nake wallahi just okay. Hankali ya ce, "Ami, call down, Hajiya ta ganki aka za ta zargi wani abu, ki tafi gida kawai and relax gujiwa da I'm back, nothing will happen to her, kin ji?" A sanye ta ce, "Allah ya maka albarka." Ta katse wayan. Ya daɗe yana zaune akan tebul ɗin shi yana maimaita kalaman Ami ɗin shi da take kiran shi da shi yau. Shi ake cewa ba za ta yafe masa ba. Ami take cewa mai shi take cewa mai bakar zuciya. To masu sauraro, taku ce Superstar. A nan za mu dakata da karanta muku littafin Kyawu Na Jarabtata, kashi na 15. Sai ku dakace mu a kashi na 16. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbi da zarar mun ɗora.